Akwai yiwuwar Amurka da Iran za su tattauna kan batun makamashin nukiliyar ta. Cutar ƙanda ta yi matuƙar ƙaruwa a nahiyar Turai. Ƙasashen Azerbaijan da Armenia sun tattauna domin kawo ƙarshen rikicin da ke tsakaninsu. Wata wasiƙa da shugaban Amurka Donald Trump ya aikewa jagoran juyin juya halin musulunci na Iran kan batun tattauna bunƙasar shirin nukiliyar ta ta isa Tehran, babban birnin ƙasar. Ko da yake ba a bayyana abin da wasiƙar ta ƙunsa ba, sai dai tana zuwa ne a daidai lokacin da shugaba Trump ya ƙara ƙaƙaba takunkumi kan Iran ɗin a wani mataki na matsin lamba ga ƙasar da ke zaman babbar abokiyar gabar Amurka a duniya. Trump ɗin ya ma yi barazanar cewa akwai yiwuwar ɗaukar matakin soja kan Iran, ko da yake ya jaddada cewa har yanzu ya yi amannar za a iya cimma sabuwar yarjejeniya. Ko da yake jagoran juyin juya halin musuluncin na Iran ɗin mai shekaru 85 a duniya, Ayatollah Ali Khamenei, ya mayar da martani kan batun Trump ɗin na ɗaukar matakin soja, amma rahotanni sun nunar da cewa mahukuntan ƙasar na nuna alamu na waswasi kan ko akwai yiwuwar su amince a tattauna kan batun nukiliyar. Ƙwararru da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi Isra'ila da amfani da cin zarafi ta hanyar fyaɗe da sauran cin zarafi da ke da nasaba da jinsi a yaƙin da take da 'yan ƙungiyar Hamas da ke gwagwarmaya da makamai a yankin zirin Gaza na Falasɗinu. Sai dai wakilcin Isra'ila birnin Geneva ya musanta wannan zargi, tare kuma da zargin kwamitin binciken kan yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye da hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa da yin dogaro da jita-jita daga majiya maras tushe. Isra'ila dai ta ƙi amincewa ta baiwa kwamitin goyon baya tare da zarginsa da goyon ta ƙi amincewa ta baiwa kwamitin haɗin kai tare da zarginsa da goyon bayan ɓangare guda. Rahoton kwamitin ya yi nazari kan yadda aka lalata yankin zirin Gaza na Falasɗinu ta hanyar amfani da manyan abubuwa masu fashewa a wurin da fararen hula ke zaune da suka haɗar da asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya. Kwamitin ya ce waɗannan abubuwa sun janyo cin zarafin mata da ƙananan yara. Sai da Isra'ilan ta ce tana ɗaukar dukkan matakan da suka dace domin kare rayukan fararen hula a yaƙin da suka kwashe watanni 15 suna fafatawa, tare da zargin Hamas ɗin da fakewa a cikin fararen hular. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa an samu karuwar cutar kyanda a ƙasashen Turai a shekarar da ta gabata ta 2024, tare da bayyana muhimmancin yin rigakafi domin magance yaduwar ta. Rahotanni sun nunar da cewa a bara an samu rahoton bular cutar kyanda har 127,350, kana ta halaka mutane 38 a ƙasashe 55 na Turai da tsakiyar Asiya, inda abin ya fi shafar ƙasashen Romania da Kazakhstan. Shekaru 25 kenan rabon da a samu rahoton bullar cutar mai yawa a ƙasashen Turai tun a shekara ta 1997 da mutane 216,000 suka kamu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Azerbaijan ta sanar da cewa ta kammala tattaunawa da makwabciyarta Armenia, wani mataki da ake sa ran zai kawo ƙarshen rikicin tsawon shekaru na ƙasashen biyu da ma yiwuwar cimma yarjejeniyar sulhu. Ministan harkokin ƙasashen waje na Azerbaijan ɗin, Jeyhun Bayramov, shine ya sanar da hakan ga manema labarai tare da tabbatar da cewa sun cimma matsaya, inda ya ce Armenia ta amince da bukatun ƙasarsa biyu da a baya ta yi fatali da su, waɗanda suka kawo tarnaƙi kan batun cimma matsayar sulhu. A nan kuma ƙasashen Kyrgyzstan da Tajikistan sun sanya hannu kan yarjejeniyar kan iyakokinsu, abinda ake ganin shine matakin kawo zaman lafiya a yankin tsakiyar Asiya da kuma ake ganin zai kawo ƙarshen rikicin ƙasashen na shekaru 30 da ƙasashen makwabtan juna da suka balle daga tsohuwar tarayyar Soviet suka kwashe suna yi kan albarkatun ruwa da ƙasa. Shugaban ƙasar Kyrgyzstan ɗin Sadyr Japarov da takwaransa na Tajikistan Emomali Rahmon su ne suka sanya hannu kan yarjejeniyar a birnin Bishkek, fadar gwamnatin Kyrgyzstan, a wannan Alhamis ɗin. Da yake ƙarin haske kan yarjejeniyar, shugaba Japarov na Kyrgyzstan ya bayyana cewa daga yanzu zuwa har abada kan iyakokin ƙasashen biyu na zama na abokai, a wani mataki da ake ganin ya sake ƙarfafa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ƙawayen Rasha. Ƙungiyar ƙasashen ci gaban al'ummar kudancin Afirka SADC Ta yanke shawarar kawo ƙarshen tura sojojin ƙasashen ta yankin gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da ke fama da rikici da sojojinta da dama suka halaka a watan Janairun wannan shekara ta 2025 da muke ciki. Ƙungiyar da ke da mambobin ƙasashe 16 ta bayyana hakan ne yayin wani taro da suka gudanar da kafar intanet domin tattauna rikicin yankin da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ta addaba na tsawon shekaru 30 tare da laƙume rayukan miliyoyi, wanda kuma ya laƙume rayukan miliyoyin mutane. Sanarwar bayan taron nasu ta bayyana cewa ta bayar da umarnin fara janye sojojin rundunar haɗakar ƙasashen ta SAMIDRC daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sannu a hankali. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To gaishe ki Latifa Mustapha Jafar da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau muna tafi da rahoto kan shawarar da likitoci suka bai masu fama da cutar glaucoma a Najeriya da ke haddasa makanta a ci gaba da hidindimun makon wayar da kan jama'a kan illar ciwon a duniya. Muna tafi da shirin taɓa kalashe da waiwai kan mulkin mallakar Jamus a nahiyar Afirka. To amma bari mu fara da Rasha. A daidai lokacin da shugaban Rasha Vladimir Putin ya kai ziyarar bazata filin daga a birnin Kursk da ke kan iyakarta da Ukraine, tawagar jami'an diplomasiyar Amurka ta nufi Moscow don shawo kan fadar Kremlin amincewa da daftarin tsagaita wuta daga ɓangarenta. Bayan shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya amince da hakan a sulhun birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia. Musa Tijjani Abba na ɗauke da rahoto kan halin da ake ciki gabanin ganawar tawagar Amurkan da Putin.
Tuni dai tawagar Amurka ƙarƙashin jagorancin jakada na musamman da Donald Trump ya naɗa kan yaƙin Ukraine da Gaza, har ma da sauran al'amuran da suka shafi yankin Gabas ta Tsakiya, Steve Witkoff, ya nufi birnin Moscow domin shawo kan fadar Kremlin amincewa da buƙatar tsagaita buɗe wuta ba tare da gindaya wasu sharɗa ba. Gabanin tafiyar tawagar ta Amurka, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Mike Waltz ya shaidawa takwaransa na Rasha cewa tawagar Amurkan na kan hanyar zuwa da ƙoƙon bara kan buƙatar tsagaita buɗe wuta domin dakatar da asarar rayukan sojoji da fararen hula.
On average, 2,000 to 3,000 young people a week are being killed in that stupid war that would have never happened if I were president.
Shugaba Donald Trump kenan da yake cewa akalla zaratan matasa daga 2,000 zuwa 3,000 ne ke mutuwa a kowane mako a wannan yaƙi mara kan gado, wanda inda shi ne ke shugabanci a lokacin san ba za a fara wannan yaƙi ba, a don haka tuni tawagar Amurka ta nufi Rasha. Fadar Kremlin ta ki cewa ofan dangane da yarjejeniyar da aka cimma na tsawon kwanaki 30 kenan a ƙasar Saudiyya. Yanzu dai kallo ya koma kan matakin da Rasha za ta ɗauka ko kuma kalaman da za su fito daga bakin Vladimir Putin, wanda shi ne zai tabbatar da tasirin taron ƙasashen Turai da suka gudanar kan Ukraine. Tsohon jakadan Amurka a Poland Daniel Fried ya ce Rasha ce ke da alhakin tabbatar da kawo ƙarshen yaƙin a wannan kadami da ake ciki.
Putin specifically and Russians in general are very good at complicating negotiations.
Ya ce Putin alal misali, kai har ma da ɗaukacin mutanen Rasha suna da wuyar sha'ani domin shawo kansu domin cimma yarjejeniya, ta yadda za ka ga sun bijiro da wasu sabbin matakai da sharaɗa masu sarƙaƙiya wajen cimma matsaya.
And obfuscating.
Matsayar kenan da Trump ya ɗauka tun da fari wajen nuna goyon baya ga Rasha, wanda hakan ya ƙara haifar da tsamin dangantaka tsakanin EU da Amurka, inda ƙasashen na Turai suka sake jaddada goyon baya ga Ukraine. Yaƙin kenan da shugaban Ukraine ke faɗi tashin ganin an gaggauta kawo sa, kamar yadda ya tabbatar da hakan a Amurka da Burtaniya da Faransa da kuma Saudiyya.
No more than Ukrainians want a peace.
Shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar Ukraine kenan Andriy Yermak da yake cewa babu wanda ya kai Ukraine da daukacin al'ummarta buƙatar zaman lafiya a yaƙin da aka shafa shekaru 3 ana gwabzawa tun bayan mamayar ƙasar Rasha. Kazalika baya ga shekaru 11 da aka shafe ana zaman doya da manja tsakanin ƙasashen biyu, a shirye muke mu yi komai domin a samu zaman lafiya.
To do everything to achieve a peace.
Matakin Vladimir Putin ka iya sauya tunanin duk wani mai hasashe kan yadda za ta kaya wajen amincewa da yarjejeniyar Riyadh a rawar da Saudiya ke takawa a fagen diflomasiya. A can kuwa filin daga, ƙasar Ukraine na ci gaba da fuskantar farmaki daga dakarar Rasha bayan ƙwace birnin Sudzha na lardin Kursk.
Yayin da ita kuwa Ukraine ke cewa ta yi nasarar kakkaɓo wasu jiragen ƙasar Rasha.
Ta gaida Musa Tijjani Ahmad. To daga batun daidaita diplomasiyar Ukraine da Rasha bisa kulawar Amurka, sai batun diplomasiyar Najeriya da Nijar. A wani mataki na neman sake zama domin ɗaukar ƙwararan matakai na haɗin gwiwa da ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, Ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar ya gana da jakadan Najeriya a ƙasar, inda suka tattauna muhimman batutuwa da suka shafi dangantakar ƙasashen biyu wadda ta yi tsami a baya-bayan nan, har ma da batun tsaro akan iyakokin ƙasashen. Wakilin a Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Ita dai wannan ganawa ta tsakanin jakadan Najeriya da ke zaune a nan Nijar, ambasada Muhammad Sani Usman, da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Bakari Ya'u Sangare. An yi ta ne da zumar duba hanyoyin dawo da cikakkar hulɗa tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ake ganin wannan ganawa za ta share fage na wata babbar tattaunawa da za a yi tsakanin ƙasashen biyu a nan gaba. Ambasada Muhammad Sani Usman shine jakadan ƙasar Najeriya a jamhuriyar Nijar, ya tsokaci jim kaɗan bayan ganawarsu da ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar.
To a gaskiya ka san a koyaushe tsakanin Najeriya da Nijar muna neman a samu zaman lafiya. So duk abin da muka ga kamata a yi don a samu zaman lafiya dole ne za mu yi. Saboda dangantaka ne da Allah ne ya haɗa, ba mutum ba ne ya haɗa. To tunda Allah ne ya haɗa, ba wani wanda zai iya raba Najeriya da Nijar. So a musamman dai abin da ya kawo ne yau in ƙara tattaunawa da shi mai girma minista akan abubuwan da ya kamata mu yi mu gyara wannan tafiyar namu. Daga baya duk in mun daidaita, kowa da kowa zai sani.
Sai dai kuma daga nata ɓangare ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta fitar da wata ƙaramar sanarwa a rubuce bayan tattaunawar, inda ta ce mahimman batutuwan da aka tattauna bayan ma da batun da ya shafi zamantakewa su ne batun tsaro akan iyakokin ƙasashen biyu. Kuma da yake magana masana harkokin tsaro da siyasa na ƙasa da ƙasa, Farfesa Dikko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, ya ce ko da kan matsalar tsaro kaɗai, Nijar da Najeriya ya kamata a ce ba yau ba sun zauna cikin tsanaki sun fuskanci juna, domin ƙasashe ne da suka raba iyakoki kimanin kilomita 500,000, inda al'ummomin ƙasashen biyu kuma ke hulɗa a kulle yaumin.
Matsalar da ke ga tsakaninmu da Nijar da Najeriya, musamman bisa harkar yawo, ba ta shafi ba wannan matsala. Wannan matsalar da muke ciki ta tsaro ce wadda ke addaba wannan al'umma na ƙasashen biyu. Kar mu mancewa a yanki can wajen Difa, wajen mutanen Maiduguri da su da Difa al'umma guda ce, kabila guda ce, kuma yare guda ne, addini guda ne. Ko nan wajen Lakurawa inda ake tamaha, wannan Lakurawa musamman daga Najeriya sun ka hoto, kuma ana cewa akwai sauran al'umma nan Fulani musamman wanda ke cikinsu. Kinan dole ne za a ce yau wannan matsalar da ake ciki a fuskance ta da idon rahama, saboda a samu dama wadda za a ba wannan ƙasashen biyu su tsaya su zamna har su kama junansu agaji, musamman a duk lokacin da ya kamata a kawo a kira a samu wannan agajin.
Tun dai da jimawa ake faɗa cewa Najeriya da Nijar ɗan juma ne da ɗan jummai, kuma abin da ya taɓa hanci dole ne idanu sukan kawo ruwa. Sai dai ta sabili da juyin mulkin da ya wakana a ƙasar Nijar, wannan take ya fuskanci ƙalubale mai tarin yawa, inda ma ya raunana sosai, har ma wasu daga cikin al'ummomin ɓangaren biyu suka yi ta furta miyagun kalamai wa ƙasashen juna, wanda a yanzu da dama kuma suka yi nadamar yin hakan, domin Najeriya da Nijar sai Allah. Sumela Ahmadu masanin harkokin siyasa ne kuma ɗan fafutuka, ya ce wannan ganawa abin farin ciki ce.
Idan wani matsala ta taɓa Najeriya ba dole mu ma ta taɓa mu, haka in ta taɓa mu ta taɓa Najeriya. A duk ƙasashen da Najeriya take da iyakoki da su, babu ƙasar da take da iyakoki da Najeriya irin mu jamhuriyar Nijar. Ɓangaren shigi da huci da al'adu, zamantakewa da arme da haihuwa. To don haka muna ma jakadar Najeriya fata alheri da shi da ministan mu na harkokin waje da kuma su kansu shugabanninmu. Allah Ubangiji ya haɗa hankalinsu a yi abin da zai kawo kwanciyar hankali a cikin ƙasashenmu da kuma bunƙasa tattalin arziki.
Ba da jimawa ba an samu wata ganawa ta musamman tsakanin magabatan ƙasashen biyu na siyasa da ma na tsaro domin sake duba hulɗa tsakanin ƙasashen don inganta ta ta yadda kowace ƙasa za ta ci moriyar wannan hulɗa ba tare da wani cikas ba. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To kada dai ku shafa, kuna tare da zango na biyu na sashen Hausa na DW. Za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook, YouTube da Instagram, har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗarmu a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
Hankali ya fara karkata kan zaɓen 2027 a Najeriya Bayan da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufai ya yi canjin sheka daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa SDP mai adawa. Lamarin da wasu masana suka danganta da somin taɓi na ƙalubalen da ka iya dagulawa APC lissafi.
Wasu ma suna ganin cewa sannan a hankali SDP za ta kasance wata tunga ta adawa da gwamnatin APC da kuma Bola Ahmed Tinubu.
Wai shin 'yan adawa na da ƙarfin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawar da gwamnati da ke ci a yanzu a Najeriya? Abin da shirin ra'ayin malamai zai yi ƙoƙarin amsawa kenan a ranakun Asabar da Lahadi da Maraice.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da wannan ƙayataccen shiri. Sabon rikicin ƙasar Siriya da ya sanadiyar asarar rayukan ɗaruruwan fararen hula waɗanda mafi akasarin suke zama tsiraru 'yan ƙabilar Alawi ya sake tayar da fargabar da ke zukatan sauran al'ummar ƙasar da ba musulmi ba. Shin ina makomar Kiristoci a ƙasar da yawansu bai fi kaso 2% ba? Binta Aliyu Zurmi na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Fitaccen malamin ɗarikar Katolika na ƙasar Siriya, Archbishop Yakub Murad, wanda a baya-bayan nan ya yi kira ga shugabannin duniya akan sabon rikicin da ya kunno kai na neman su kaiwa al'ummar ƙasar ɗauki, musamman ma sauran mabiya addinin da ke zama tsirarru. A ƙasar Siriya, mabiya addinin Kirista kafin yaƙin basasar ƙasar ba su wuce kaso 10% na al'ummar ƙasar ba, amma a yanzu adadin su ya ragu matuƙa tun daga shekarar 2011 zuwa 2022 ya zuwa ƙasar kaso 2%. Kwa wannan gwamnatin ta wucin gadi duka shugabanninta 'yan sunni ne, rashin samun wakilcin sauran addinan a gwamnati na aza'ayar tambaya akan makomarsu a ƙasar. Aiki Bishop Yakub Murad da sauran mabiya addinin Kirista na masu fargabar mayar da ƙasar akan ƙarƙashin dokokin shari'ar Musulunci.
La forme du gouvernement.
Ya ce godiya ga kafafen sada zumuntan zamani, yanzu mutane na da damar faɗin albarkacin bakinsu akan al'amuran da ke faruwa a yankunansu. Wannan sabuwar gwamnatin wucin gadin da ta ƙunshi 'yan sunni na nuna halin da muke ciki na rashin wakilci. A yayin da ake gab da samar da sabuwar gwamnati, muna fatan samun daidaito a tsakanin al'ummar Siriya. Babbar ayar tambayar da muke azawa ita ce ta shari'a, wadda sabuwar gwamnatin da ke tafe ke ƙoƙarin mayar da ƙasar ƙarƙashin dokokin shari'ar Musulunci.
À mon avis, est celle du pouvoir
Tarzoma da ta ɓarke bayan da 'yan bindiga waɗanda ke goyon bayan hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad suka yi wa sojojin Siriya da ke aikin sintiri kwantar ɓauna, wanda ya kai ga mummunan arangama da kuma kashe fararen hula sama da mutum 900, mafi akasarinsu Alawiyawa da ke zama tsirarru. Wannan lamarin ya yi hannun riga da alkawarin da sabon shugaban ƙasar ta Siriya Ahmad Anshara ya yi na tafiyar da gwamnati ta kowa da kowa. A cewar Aki Bishop Yakub Murad, ya ce akwai saɓani daga abin da mahukuntan ke faɗa da kuma gaskiyar abin da ke faruwa a ƙasa.
Malheureusement, un grand fossé
Ya ce abin takaicin shine akwai bambanci a tsakanin abin da gwamnati ke faɗa da kuma hakikanin abin da ke faruwa ga al'umma. Kafafen yada labaran gwamnati ba su da bambanci da na wancan gwamnatin da ta shuɗe ta hanyar ɓoye cin zalin da ake yi wa al'umma da ma zama 'yan amshin shatarsu ta hanyar yada labaran da suke so kawai.
Transgressions.
Bambancin addini da na kabila na daga cikin manyan dalilan da suka sa ƙasar Siriya ta shahara ta fuskar al'adu. To sai dai a ƙoƙari na kauce komawa ga irin wancan gwamnatin, malamin ɗariƙar Katolika Aki Bishop mai shekaru 57, wanda a baya ya taɓa shiga komar mayaƙan 'yan ta'adda na IS, ya yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da taimakawa ƙasar da ma saka ido na ganin zaɓen da za a yi an saka kowa da kowa a cikin shi. A cewar shi, dole ne a haɗa kan al'ummar ƙasar Siriya.
Quelle a été notre joie de voir
Ya ce ba ƙaramin daɗi muka ji ba lokacin da aka sako fursunoni bayan kifar da gwamnatin Assad. Yanzu kuma sannu a hankali ana cike gidajen yari da 'yan Alawi, ana rufe mutane ba tare da an yi musu hukunci ba. Wasu ma ana kashe su ba tare da shari'a ba.
expéditif ou des
To yanzu dai abin jira a gani shine ko sabuwar gwamnatin da za a samar za ta maye gurbin firgicin da ke zukatan sauran mabiya addinai a ƙasar ta Siriya, da fatan samun daidaito.
To gaishe ke Binta Aliyu Zurmi. A ci gaba da hidindimun makon wayar da kan jama'a kan illar ciwon glaucoma na duniya, likitocin ido a Najeriya sun buƙaci a rinka gwajin cutar akai-akai don gano ta da wuri, da yadda za a yi rigakafi ta magance makantaka da take haddasawa.
Albarkacin wannan mako, wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya duba mana haɗarin cutar da yadda ake rigakafin illarta a wannan rahoto da ya mana.
Glaucoma dai cuta ce da ta danganci jijiyar gani wadda ta haɗa ƙwayar idanu da sassan ƙwaƙwalwa masu kula da ganin. A don haka duk wani saƙo tsakanin ƙwayar idon da waɗannan sassa na ƙwaƙwalwa ba sa tafiya. Cewar Dr. Anas Lawan Abdullahi, ƙwararren likitan idanu a asibitin Murtala da ke nan Kano.
Hakan yana haifuwa ne sakamakon hauhawar ruwan ido. Wannan ruwa idan yana hauhawa fiye da kima sakamakon yawan tsatsafowar shi.